Halin yanzu shugabanni na son amfani da malaman addini domin danne talakawa, kuma sak abin da ake shiryawa a halin yanzu kenan. Domin samun hujjar nuna cewa gwamnatin Tinubu da ke kan mulki na ci gaba da samun goyon baya a arewacin Najeriya.
Yanzu haka tana shirin yin wani taro wai shi Quranic Festival.
Me ake ƙoƙarin cimmawa? Za a gayyaci mahaddata Alkur'ani su 60,000, a zuba su a cikin babban filin taro na Abuja, a ɗauki hotuna da bidiyoyi. Za kuma a karɓi bayanansu domin amfani wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu a wa'adi na biyu. Idan jama'a ba su yarda da sakamakon zaɓen 2027 ba, to za su iya nuna waɗannan hotuna da bidiyoyi na wannan taro ga Turawa yammacin duniya a matsayin hujjar cewa har yanzu suna da goyon baya a arewa.
Insha Allah mun sanya kafin Ramadan dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci, babu abin da zai iya haɗa mu kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci da kowa, kowa ya yarda da littafin Alƙur'ani. Muna sa ran mahaddata Alƙur'ani sama da mutum 30,000 za su shigo garin Abuja dab da sati guda kafin Ramadan, in Allah ya yarda, a yi festival na Alƙur'ani. Mu ji Alƙur'ani da saututtuka daban-daban. Akwai sauti irin na Yarbawa, wanda in suna karatun Alƙur'ani Yarbawa suna jin daɗi, suna motsawa, Alƙur'ani na motsa su. Akwai sauti kuma irin na Larabawa, wanda in an ji ana motsawa, da sauti irin na su Alarama, da wani ya ce min Alaraman kan ina son karatunsa, in yana karatun Alƙur'ani irin na gargajiya ina so, amma bai iya irin na Larabawa ba ne. Na ce ya iya, eh, ya karanta mana rannan.
Allah, malamai su tsoron Allah. Wannan taro da za a yi da aka kira shi da Quranic Festival, wannan kiran kalmar kawai wallahi tsokana Allah ne, neman fada da Allah ne, kuma Allah zai fada da ku wallahi. Haka nan su 'yan siyasan da za su goyi bayan wannan din, wallahi su san Allah zai faɗan da su wallahi. Allah ya sauƙaƙe mana. An gane Hausan? Yawa, taron kamfen ne za a yi, ba taron addini ba. Ƙarya ne, ba taron wani Quranic Festival ba ne. A'a, kai daga jin festival ka san ba abin da ya haɗa shi da addini. Yawa, za a yi taron iya shege ne. Muna da kyakkyawan misali akan Shehu Ɗaya Rubuci, muna da kyakkyawan misali akan ma Nasir Kabara, muna da kyakkyawan misali akan Malam Isa Rabiu. Muna da kyakkyawan misali da suka samu arzikin, suka samu dukiyan, aikin alheri suka yi. In a Izala ne, muna da kyakkyawan misali akan su marigaya Malam Abubakar Gumi. Bai da lafiya, baban gida yayi yayi a ɗauke shi a jirgin shugaban ƙasa yaki, sai da aka haɗa baki da Sarkin Musulmi da su kida Abiola, sannan aka iya ɗaukar shi a jirgi aka yi shi asibitoci. In ya je wurin baban gida, baban gida na nan da ran shi, da kanshi yake faɗa, daga cikin abin da ke dagula mai lissafi, a kawo mai takarda ce gobe Malam Abubakar Gumi yana da cikin wanda zaka gani, to zai kwana da taraddudin me Malam Abubakar Gumi zai zo mai da shi. Inda kuɗi zai roƙe shi, da kwana da taraddudi? A kuɗi za a je mai da zo a ɗauka a bashi. To shi ba wannan ba ne, zai zo ne magana wuri kaza an ce an yi kaza, ba haka ya kamata ba, wuri kaza an ce an yi kaza, ba haka ya kamata ba.
Ina bayyanar da bara'a da kuɓuta da yin watsi da shirin da shugaban ƙungiya tamu na Jama'atul Izalatul Biɗa wa Suna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya fara kira zuwa gare cewa zai tara mahaddatan Alƙur'ani na dukkanin ƙungiyoyin Musulunci da suke a Najeriya, kama tun daga Yarbawa da sauran ƙungiyoyi, kuma tare da yabon a zo a yi karatu, kowane ya zo ya yi karatu da irin muryarsa da irin gargajiyarsa, har da yabon muryar gargajiyar da alaramansa yake yi, har da yabon muryar gargajiya, har da wani cewa yana son karatun murya ta gargajiya ta alaramansa. Wa shi wannan mai tambaya sai ke cewa ya ku iya muryar Larabawa? To wannan shiri da shugabanmu za yi a daidai wannan gaba, ina bayyana ma Allah bara'ata da wannan shiri da shi shugabanmu yake son ya yi, shugaban da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, tare da dukkan girma nan ban tare da shi, kuma ban goyi baya ba, kuma na yi tir da wannan kalamai da ya yi na zubar da mutuncin sunna Annabi Muhammad, da zubar da mutuncin tajawidin Qur'ani, da zubar da mutuncin alaramomi. Na yi tir da shi. Ba magana batun a haɗa ƙungiyoyin mahaddata 30,000 ba. Mu karan kanmu ba mu yarda, ba mu goyi bayan Karanta Alkur'ani babu tajawidi ba ko da aya ɗaya a matsayin tilawa. Tilawoyin da ake yi a wajen jan baki na ƙasa, wanda ake muryoyi, ana bin murya ba ana bin tajawidi ba, mu mun yi tir da shi, mun ba mu yarda da shi ba. Kuma na yi dukkan yunƙurin da zan yi in yi akan cewa a yi ƙoƙari a yi wani taro ko wata samina dan a tabbatar da cewa an yi ittifaƙi cewa alaramominmu na ƙasa da suke jan baki na Ahlus Sunna su yi ƙoƙari a dakatar da su da wannan jan baki na gargajiya. In dai tajawidin nan da mu ɗan Izala muka fara kawowa a ƙasar nan ko muka ɗore mashi gindi, sauran al'umma duk suka karɓa, in dai gaskiya ne, to ban ga dalilin zai sa alarama Ahlus Sunna ba ya ja baki ba daidai ba, ya ja madda ba daidai ba, ya ɓata Ƙur'ani da gangan dan ɗai awwamu da jahilai suna jin daɗin karatun shi. Ban ga dalili ba.
Haka malamai, ku ji tsoron Allah, ku kame, ku kame, ku kame. Kar ku yadda 'yan siyasa da masu kuɗi su halakar da ku. Wallahi da yawa malamai suna son shiga ƙarƙashin 'yan siyasa da masu kuɗi, kuma tafiyan ba ta yiwuwa. Wala in ka ga tafiyan ka ta yi da su, sai in ka yarda ka ɗan sauka daga kan wani abu na shari'a, kai sassauci, wala kafin tafiyan ku ta yi. In ba haka ba, wala tafiyan ku ba ta taɓa yiwuwa ba, wala ba ta yiwuwa. Na san su ne ba a.
Asiwaju ya shiga uku ranar tashin alƙiyama. Na rantse maka da Allah. Wallahi hadisi ne na Annabi Muhammadu. Jama'a, maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.